Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Shugaba Donald Trump ya zargi shugabannin China da Rasha da Koriya ta Arewa da ke taro a Beijing a matsayin 'yan mulkin kama-karya da ke kitsa mummunan shiri a kan Amurka. A wani saƙon da ya jawo cece-kuce a duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya soki taron shugabannin ƙasashen China, Rasha da Koriya ta Arewa da ake gudanarwa a Beijing, yana mai kiransu da 'yan mulkin kama-karya waɗanda ke shirin ƙulla maƙarƙashiya a kan Amurka. Taron, wanda ya gudana a ƙarshen makon da ya gabata, ya samu halartar manyan shugabannin duniya, ciki har da shugaban China wato Xi Jinping, sai shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma Kim Jong-un na Koriya ta Arewa. An gudanar da bikin fareti na musamman a babban birnin China domin nuna ƙarfinsu na siyasa da soja a idon duniya. Trump ya bayyana cewa yana ganin shugaban China da jama'ar ƙasar matsayin mutane masu kirki, yana mai cewa ba sa so a jefa duniya cikin rikici. Sai dai lokaci guda ya bayyana damuwarsa da irin kusancin da ke tsakanin Beijing da Moscow da Pyongyang, yana zargin cewa akwai wani mummunan shiri da ake kullawa Amurka da ƙawayenta. Wasu na ganin cewa Trump na ƙoƙarin mayar da kansa cikin tsarin siyasa ta duniya, musamman a daidai lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasa ta shekara 2024. Sai dai wasu sun ce furucinsa na iya ƙara haddasa tashin hankali a diflomasiyya tsakanin manyan ƙasashen duniya. Duk da kalaman Trump na nuna damuwa, tabbas haɗin kan China, Rasha da Koriya ta Arewa na ci gaba da janyo hankulan duniya. Tambayar ita ce, shin wannan haɗin gwiwa sabon barazana ne ga yammacin duniya ko kuwa wata sabuwar hanya ce ta bunƙasa yankunan masu tasowa?
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Masu ruwa da tsaki a fannin kafafen.